أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025 ko miladiya, a wannan masallaci na Uthman bin Affan, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai albarka, inda muke tafi a cikin sura mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 10 a cikin jerin gwanon darussan da Allah Maɗaukakin Sarki ya huwace mana a cikin wannan wata mai albarka. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tuƙe da magana kan aya ta 24, illa an yasha Allah, wadhkur rabbaka idha nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Sa'ilin da ba mu ɗauki ko ɗaya bisa ukun ayar ba, lokaci ya cin mana. Da haka insha Allah ta'ala za mu ɗora daga inda muka ci gaba, sai ya zamanto za a maimaito aya ta 23 zuwa ta da hudun saboda cikar ma'ana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي، وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗi a cikin wannan ayoyi masu albarka, a cikin wata ladabtarwa ta musamman da yake yi mawa manzo sallallahu alaihi wasallam da ma mu al'ummarsa baki ɗaya, akan lokacin da mutum ya yunƙura zai yi wani aiki da yake yana tunanin zai aikata shi a gaba, lokacin da bai zo ba, an jima ne, yau ne, gobe ne, jibi ne, bayan sati ne, ko wata ne, ko kuma shekara, ko wasu adadin shekaru da ake sa ran cewa za a yi wani aiki a ciki. Lokacin da ya zamanto an hana manzo sallallahu alaihi wasallam da ma mu al'ummarsa baki ɗaya akan a yi musu, a yi jayayya akan abin da yake ba mu da cikakken sani a kansa ko ba mu da ilimantuwa a kansa. Sannan kuma kada ya zamanto an tambayi waɗanda yake ba ahalin a tambaya ba akan mas'ala idan ta taso, kamar yadda Allah ya ce wala tastafti fihim minhum ahada. To kuma sai yanzu ya zamanto za a ba mu kuma wani ladabi akan abin da yake zai zo nan gaba. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Allah madaukakin sarki ya ce kada ka ce akan kowane irin al'amari idan ya taso maka cewa lallai ni zan aikata wannan nan gaba. Domin kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata, gadan tana nufin duk wani lokaci da zai zo nan gaba wanda yake ɗan adam bai riske sa ba. Ka ci alwashi, ka yi alkawari, ka tabbatar, ka ce lallai za ka yi kaza, to shine abin da aka hane ka a cikin wannan aya. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Wannan kamar mu ce wata togaciya ce ake so mutum musulmi ya sanya mawa kansa a cikin tsarin maganganunsa da kuma alƙawuran da zai dinga ɗauka da abin da zai faɗa da harshensa na cewa ga wani abu da yake sa rai cewa zai faru ko zai aikata nan gaba, na cewa duk abin da za ka yi to ka jingina lamarin ga mashi'ar Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'ana, idan Allah ya yarda zan yi kaza, in Allah ya nufa zan aikata kaza, in Allah ya ƙaddara zan yi kaza.
Irin wannan shine ladabtuwa da cewa ka nuna a magance, a aikace cewa kana mai sakankancewa da hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mashi'arsa ita ce komai, domin in ya ga dama ne zai baka damar da za ka yi, in bai ga dama ba kai kam dama baka da dama, domin wa mata sha'una illa an ya sha Allah, babu wani abu wanda za ku nufata ku tashi a kansa ku yi, ballantana ya cin musu abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa a kansa. Al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo hadisi ingantacce a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar wanda aka rawaito daga sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam Abi Huraira radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa ya ce Sulaiman bin Dawud alaihi salatu wassalam, ma'ana Annabi Sulaiman, wata rana sai ya ci alwashi, sai yake cewa a daren nan la'atufan nan lailata ala 70 imra'a, mata na guda 70 yau ɗin nan da daddare gaba ɗaya sai na kewaye su dukka, sai na taki waɗannan iyalai nawa. Wa fi riwayatin, a wata riwayar 90 imra'a, a wata riwayar ya ce matayensa guda 90, a wata riwayar aka ce mi'at imra'a, matayensa guda 100. Ya yi alkawari, ya yi alwashi cewa a wannan daren gaba ɗaya sai ya kewaye ɗakunansu. Sai aka ce da shi, ka ce insha Allah, sai bai faɗa ba. A wata riwayar aka ce mala'ikan da yake tare da shi ne ya ce mishi qul insha Allah, sai bai furta wannan kalma ta insha Allah ba. Fatafa bihinna falam yalid minhunna illa imra'atun wahidatun nisfa insan. Ya kewaye su ɗin gabaki ɗaya, amma kuma cikin ƙaddarawar Ubangiji babu wata mace a cikinsu da ta samu juna biyu sai mace guda ɗaya, ita ma kuma da ta tashi rabin mutum ta haifa, ma'ana ta yi ɓarin wannan ciki ɗin. Bayan shi ga alwashin da ya na cewa zai kewaye matan nan kuma kowace za ta samu juna biyu kuma za ta haifa masa ɗa wanda yake zai kasance Mujahid ne fi sabilillah, mai ɗaukaka kalmar Allah. To amma da aka ce mishi ce ne insha Allah, cikin ƙaddarawar Ubangiji bai faɗa ba, sai ya zamanto wannan abun da ya nufata, wannan burin da ya tafi da shi, wannan alwashi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa cewa hakan ba zai auku ba. Wanda wannan shine kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari, wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana aka jefa masa akan kujeran mulkinsa ko akan gadon baccinsa jasadan, gangar jiki babu rai, na ɗan ma ba a same shi cikakke da za a ce gashi ɗa mutum guda ba. Sun ma'ana Allah ya ce sai ya juyo, sai ya gane ya yi kuskure, ya gane ya yi ba daidai bai nemi gafarar Allah Maɗaukakin Sarki ya koma zuwa gare sa. Da haka malam ya kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan aya ɗin, sai yake cewa cikin riwayar shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi biyadihi law qala insha Allah lam yahnath wa kana darakan li halatihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inda ya ce insha Allah to wannan alƙawari nasa ba zai kure ba, ma'ana ba zai saba ma wa abin da yake yayi niyyar ya auku din ba. Inda ya ce insha Allah, Allah zai nufa wannan al'amari ya auku. Kamar yadda kuma waɗannan ‘ya'yaye da sun kasance a bisa yanayin da yake fata na cewa su zamanto masu ɗaukaka karmar Allah Maɗaukakin Sarki a ban ƙasa. Kamar yadda a bisa dai wannan bigire malamai na tafsiri suna kawo wancan asar ɗin da mun bi ta kanshi, ina ga karo na biyu kenan yanzu zuwa ta uku, akan cewa menene dalilin saukar Suratul Kahf, na cewa mushrikan Makka sun nemi tambayoyi daga Yahudawa mutanen Madina a wancan lokacin Yathrib, su ba su tambayoyin da za su ƙure manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suka aiko musu da tambayoyin, suka je suka yi mawa manzo sallallahu alaihi wasallama wannan tambayoyi, sai ya ce ku je gobe zan ba ku amsa. Wai sai bai ce musu insha Allah ba, sai ya ce ku je gobe. Gobe ta yi shiru, jibi shiru. Wata riwayar aka ce har sai da aka ɗauki kwanaki 15 Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar mai da wahayi ba. Shi kuma dama zai faɗa ne bisa abin da Allah ya sanar da shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo sallallahu alaihi wasallama idan yana magana akan lamarin addini, yana magana akan ghaibiyat, to yana magana ne akan abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi. Da haka ba ai mai wahayi ba, bai samu amsar da zai ba su ba. Shine sai suke cewa wannan shine sababin nuzulin surar, kuma daga ciki wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Kada ka aikata wani al'amari kana mai cewa lallai gobe zan yi, ka ɗauki alwashi akan wannan, sai dai ka ce me? Illa an yasha Allah, sai fa Allah Maɗaukakin sarki ya nufa sannan wannan al'amari zai auku. Da haka sai suke kawo wannan asar ɗin, suke cewa wannan ma tarbiyyantarwa ce da tunatarwa da Allah Maɗaukakin sarki ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'amari na cewa alƙawarin da ya musu na cewa su je su dawo gobe zai ba su amsa, ba haka ya kamata ya kamata ya jingina wannan al'amari ga mashi'ar Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci Ubangijinka lokacin da ka tuna ko lokacin da ka manta ko idan ka manta. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin Adwa'ul Bayani yake cewa malamai masu tafsiri suna da fuska guda biyu da suke fassara wannan aya, kuma kowace idan ka kalle ta zaka ga ta dace da ma'anar da za a iya tsinkaya na ayoyin Alkur'ani mai girma. Magana ta farko suka ce a nan gurin ana magana ne da cewa wadhkur rabbaka idza nasit muta'alliqatun da me? Illa an yasha Allah. Sai ya zamanto ka ambaci Ubangijinka idan ka manta faɗin insha Allahu idan za ka yi magana. Ma'ana lokacin da ka zo za ka yi magana, za ka ce zan yi kaza a lokaci mai zuwa na nan gaba, sai ka manta baka ce insha Allahu ba. Daga baya sai ka tuna baka faɗi insha Allahu ba, sai aka ce to ka ambaci Allah a wannan bigiri. Da haka sai ya zamo wadhkur rabbaka idza nasita muta'alliqatun billadhi qablaha, ai cewa me? Illa an yasha Allah, na umarnin da Allah maɗaukaki cewa a ambace shi, a jingina al'amarin zuwa gare shi lokacin da aka zo ake son za a ɗauki wani alwashi. Sai ya zamo ya Muhammad sa'af'alu shay'an gadan wa nasita an taqula insha Allah fadhkur rabbaka ba'da nisyanika biqawlika insha Allah. Ya kai annabin Allah, idan ka tashi za ka yi wani al'amari sai ka yi alkawarin nan, ka mance baka alakanta ko baka rataye wannan magana ko baka cike wannan magana da faɗin insha Allahu ba, to idan ka tuna wannan al'amarin sai ka zo ka ce ka ambaci Allah akan cewa baka faɗi insha Allahu ba. Allah ya sa ma'anar ta fito. Cikin malamai da suka tafi akan wannan ra'ayi da dama, har shi al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, as-Sa'di, Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi da sauran malamai da dama na tafsiri sun tafi akan wannan. As-Sa'di, Ash-Shinqiti ma ya fi ƙarfafa wannan fassara din a daidai wannan bigiri. Sa'ilin da wajahi na biyu sai suka ce a'a, ba yi da alaƙa da wannan bayani da ya wuce. Yanzu kan wazkur rabbaka idza nasita wani ladabi ne na biyu yanzu ake so a koyar. An ce in za ka yi alkawari ko za ka sha alwashi ko za ka ci burin abin da zai zo nan gaba, ka ce insha Allahu. Wannan ladabtarwar ta ƙare. Yanzu kuma wazkur rabbaka idza nasita, ai ana nufin duk sanda mantuwa ta kama ka akan wani al'amari to ka ambaci Allah. Sai ya zamanto ba yi da alaka da me? Da wancan na farko din. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce wa yahtamilu fil ayati wajhun akhar. Yace wannan fassarar za a iya ɗaukan wannan ayar ta wata fuska ɗin ta daban, wa huwa an yakuna Allahu azza wa jalla qad arshada man nasiya shay'a fi kalamihi ila dhikrillahi ta'ala. Cewa Allah madaukakin sarki ya nusar da wanda ya manta wani abu na daga cikin maganganunsa zuwa ga ya ambaci Allah madaukakin sarki, li annan nisyana man sha'uhu min ash-shaytan, saboda mantuwa asalin tushenta, asalin sababinta yana samuwa ne daga tasirin da shedan zai iya ma wa ɗan adam, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ɗin ya faɗa mana a cikin wannan sura da za mu zo nan gaba insha Allah, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkurahu ala lisani Musa alaihi salatu wassalam. Wa dhikrullahi ta'ala yatrudu shaytan, ambatan Allah Maɗaukakin sarki yana me? Yana korar shedanu. Fa idza dhahaba ash-shaytanu dhahaba an-nisyan, idan shaydan ya tafi sai mantuwa ita ma ta zamanto ta gushe, mutum sai dawo ya tuna. Fa dhikrullahi sababun lidhikr, sai ya zamanto ambatar Allah da zaka yi lokacin da ka manta, shedan zai tafi, sai ya zamo sababi ne da zaka tuna wannan abin da ka manta lokacin da kake so ka tuna shi. Da haka a wannan maganar da malam ya kawo ko wannan sharhi da malam ya yi, shine a nan wajahi na biyu na cewa ka ambaci Allah lokacin da ka tuna ka mance akan wani abu, kamar yadda al'allama as-Sa'di rahmatullahi alaihi shi ma akan haka ya tafi.
Ya ce wadhkur rabbaka idza nasita al-amru bi dhikrillahi 'inda an-nisyan fa innahu yazulu huwa yudhakkiru al-'abda ma saha anhu. Cewa ka ambaci Allah lokacin da ka manta da wani al'amari, domin da wannan ne Allah zai tafiyar da wannan mantuwar taka kuma ya tunatar da kai abin da yake ka manta ɗin nan, sai ya dawo kana tuna shi. Sa'idan da akwai wajahi na uku wanda wasu malaman suke ƙara istinbatin shi cewa wadhkur rabbaka idza nasita, ai ana nufin cewa hadhihi al-aya fi man nasiya salatan fa alayhi an yusalliha idza dhakaraha. Anan tana magana akan cewa eh, mun yadda ba yi da alaka da abin da ya wuce, amma mu ba muna magana ba ne akan kowace mantuwa. A'a, suka ce abin da Allah yake nufi idan ka manta lokacin sallah yayi har ya zo ya fita baka yi sallah ba, lokacin da ka tuna wannan sallah sai ka yi ta. Kuma suna da magabata akan wannan ra'ayi nasu kamar As-Suddi wa Dhahhak, duka sun yi magana akan, sun dogara da maganganun su gurin fitar da wannan ma'ana din. Kuma yanda Ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi shi ma ya kawo wannan wajahi din na cewa wazkur rabbaka idza nasita, cewa ka ambaci Ubangijinka lokacin da ka manta wani abu da kake so kai magana akan shi. Magana ta huɗu suka ce wazkur rabbaka idza nasita ai idza ghadibta, ka ambaci Allah lokacin da kai fushi, lokacin da ranka ya ɓaci, to ka kira Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ke sanya nutsuwa a cikin zukata, sai ya zamanto ka samu nutsuwa lokacin da ranka ya ɓaci akan wannan abin. In ka kira Allah, to Allah shine yake nutsar da zukata, sai ya amintar da zuciyarka ya sanya ta zamanto cikin nutsuwa. Kuma ina ga ko zaman da ya gabata na dai manta gabar magana da ta kawo, muka yi magana akan yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da korar shedan a matsayin riko da dalilin da mutum zai sa fushin da yake ciki da bacin rai da zuciyarsa in ta hasala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zahaba anhu ma yajid, abin da yake ji na wannan bacin ran zai tabbat, zai zamanto ya tafi. Me yayi? Saboda ya ambaci Allah, ya nemi tsaron Allah madaukakin sarki daga shedan. Wannan shine maganganun da malamai suke akan wazkur rabbaka idza nasit, cewa ka ambaci Ubangijinka lokacin da ya zamanto ka manta. To a nan gurin za mu ga duka maganganunsu kowace tana da mustanad ɗinta, ma'ana tana da tushe a asali, kowace tana da hujja a addini. Da haka saɓani ne da ba wai na ture ma'anar juna ba, saɓani ne da kowanne zai iya zamantowa ya tabbata. Ka ambaci Allah idan ka mance cewa insha Allahu, ka ambaci Allah idan ya zamanto ka manta wani abu da kake so ka tuna, ka ambaci Allah lokacin da ranka ya ɓaci, ka ambaci Allah lokacin da kai manta ba ka yi sallah ba, sai ka tuno da cewa yanzu kash ban yi sallan nan ba lokacin da ya sai ka ambaci Allah. Ambaton Allah wani iri? To wanda yake da keɓantaccen ambato a daidai wannan bigiran bisa koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wasallam sai a yi amfani da shi. Wanda kuma babu irin wannan lafazi da aka keɓance a daidai wannan lokacin, to sai ka kira Allah cikin nau'in ambato da manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ma'ana yanzu kamar mun ce lokacin fushi manzo Allah ya koyar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to shi yafi sama da an yi wani nau'in ambaton. Lokacin da ya zamanto kayi mantuwa, to aka iya cewa me? Subhanallah ko astaghfirullah. Musamman kamar irin yadda suka faɗa akan cewa ta'khirin lokacin sallah idan mutum ya yi, to a lokacin laifi kai me yafi dacewa? Ka nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka bigiran da suke da keɓantattun zikiri a tabbatar da su, bigiran kuma da ba a ambaci wani keɓantaccen zikiri ba, to duk ambaton Allah Maɗaukakin sarki da kai yayi, sai dai ya rage ka sanya ambaton wanda yake ya dace da gurbin da kake kai a daidai wannan lokacin. Kamar in laifi ne ka aikata irin na jinkirin sallah, to sai ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya maka gafara. Wadhkur rabbaka idza nasit. Malamai suka ce ma'ana idan ana nufin akan waccan magana ta farko cewa ka ambaci Allah Maɗaukakin sarki idan ka mance ka ce insha Allahu in kai magana, to idan wannan magana ka yi ta da rantsuwa fa, misali ka ce wallahi an jima zan baki kaza, sai baki ce insha Allahu ba, sai daga baya kika tuna baki ce insha Allahu ba, sai kika ce insha Allahu, sai cikin nufin Ubangiji ya nufa wannan abun baki samu damar da zaki yi shi ba. Shin faɗin insha Allahu nan yana ɗauke miki kafarar rantsuwarki ne ko kuma yana nan ne shi ma matsayin sa daban? Allah ya sa matsalar ta fito fili. Ma'ana na yi alkawarin zan yi wani abu ko zan ba wani wani abu, sai ya zamanto na yi wannan alkawarin tare da tabbatar da shi da rantsuwa, amma sai ban ce insha Allahu ba. Kuma Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasit.
Kuma wasu malaman sun ce wannan idza nasita tana da alaƙa da cewa idan na manta in ce insha Allahu lokacin da na yi alkawari, to in ambaci Allah, ma'ana in ce insha Allahu koda daga baya ne. To na ji na yi alkawari yanzu akan zan yi kaza, na yi rantsuwa akan wannan alkawarin, sai can bayan awa ɗaya ko bayan awa 2 ko gobe ko bayan sati sai magana ta kama, sai nake sake maimaitawa, sai na ce karki damu, ai wallahi na miki alkawari in Allah ya yarda zan miki. Wai wannan faɗin in Allah ya yarda sai ta zamanto Allah bai nufa wannan abin zai auku ba. Sai suka ce to ya matsayin kafara take akan wannan, za ka yi kafara ko ba za ka yi ba? To wasu daga cikin malamai sun kawo magana ta Abdullahi bin Abbas radiyallahu an a cikin ma'anar wannan wazkur rabbaka idza nasita, suka ce wai an rawaito daga gare sa cewa kafara kaza ta zamanto ta faɗi idan ka alakanta da insha Allah, sai ya zamanto koda daga baya ka ce, sun ce wai har akwai ruwa da ya ce wai walau bi sana, ko bayan shekara ne sai ka tuna sai ka ce insha Allah, to in baka yi ba babu laifi a kanka. Amma magana ta gaskiya, malamai sun yi tattaunawa mai faɗi kamar yadda shi karan kansa Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kama ganganin ya jingina su da maganar al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa, wanda takaitaccen zancen a dunkule shine idan a lokacin da kika yi rantsuwa, kika yi alkawari, kika yi rantsuwa akan wannan alkawarin kuma kika ce insha Allahu, to idan baki wannan abun ba babu kafara a kanki, saboda dama tun farko kin alakanta abin da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mai yi, in ya ga dama ya baki dama kin yi to zaki, in ko bai ga dama ya baki ba shikenan, wannan kuma nufi ne nasa. Amma idan a lokacin da kika ɗauki wannan alkawari kika yi rantsuwa a karo na farko baki ce insha Allahu ba, sai daga baya kika tuna kika ce insha Allah, in fa wannan abin bai yiwu ba sai kin yi kafara. Wannan insha Allahu kin yi ta imtithali da wannan ayar na cewa kin fawwata wa kanki wani alkhairi da baki ambata ba na ambaton Allah, amma yanzu tunda baki bi wannan alkhairin zaman kansa yake, sannan rantsuwar da kika yi ita ma zaman kanta take, dan haka sai kin yi. Kuma waɗanda suka yi wannan magana, magana ta tsakani da Allah, magana su ta fi ƙarfin dalili, ta fi ƙarfin hujja, domin in haka ne sai mu ce ashe duk rantsuwar da kai akan wani abu in za ka yi, idan ka gane ba za ka yi ba, ka ce insha Allah babu kafara, to me fa'idar sunnar ta kafara kenan? Babu, in dai har akwai haka. So kawo misali da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ga Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wala tahnath. Aka kawo mishi mafita akan cewa ga abin da zai akan rantsuwar da yayi da alwashin da ya sha cewa sai yayi abu kaza, sai bai yi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufi cewa baya nufatar ya aikata wannan abin, sai aka bashi mafita aka ce wa khudh bi yadika dhighsan fadrib bihi wala tahnas. Dan ɗauki wani abu nan dan karmami wanda yake ba mai wani nauyi ba, ba mai cutarwa ba, ka dan yi dukan da shi saboda ka karya rantsuwarka. Suka ce da faɗin insha Allahu zai karya rantsuwa, to da sai Allah ya ce mishi ka ce insha Allahu, shikenan zancen ya wuce. To wannan dai gaskiya maganar su ta fi ƙarfin hujja ta wannan fuska ɗin. Don haka dai magana takaitacciya ita ce lallai idan mutum ya alakanta alkawarinsa da insha Allahu ya fi kyawu, kuma ya yi riko da abin da zai zamanto mishi togaciya daga kafara ko da kuwa ya rantse, matuƙar ba da gangan ka sille wa wannan alkawari ba, matuƙar ba ka faɗa ba dama tun a farko wai ka yi rantsuwar ka sa insha Allahu dan ka togace kai, dama ba nufin ka kai ba, to wannan kuma ba a yi ma wa Allah Maɗaukakin sarki wayo. Da haka in za ka yi alkawari, ka yi alkawari ko da ka yi rantsuwa ka sanya insha Allah, kamar yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi ma wa Khadir ko wannan bawan Allah da ya ce satajiduni, za ka same ni mahakuri. A can a cikin wannan da Allah yake bamu labarinsa da wannan baban yan mataye guda biyu ce satajiduni insha Allah minas sabirin. Ashe annabawa in sun ɗau alkawari sun tabbatar za su yi, ba wai sun yi alkawari ba ne na wasa, amma suna alakanta shi da mashi'ar Allah madaukakin sarki. Don haka wadhkur rabbaka idza nasit, ka ambaci Ubangijinka ko dai in ka yi mantuwa ga baki ɗaya, ko kuma idan ka manta ka ce insha Allahu lokacin da kai alkawari, to ka dawo ka ce insha Allahu, amma wannan baya hana ka yin kafara idan ya zamanto ka yi rantsuwa akan wannan al'amarin. Wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada. Allah ya ce ka ce ina fata Ubangiji na ya shiryar da ni ga abin da yake ya mafi kusa zuwa ga abin da zai zamanto shirya. Ka kuma ambaci Ubangijinka, ka kira sa, ka nemi agajinsa, ka nuna masa buƙatar ka ta cewa ya shiryar da kai zuwa abin da yake ya fi wannan shiriya a daidai wannan bigiri.
Sai malamai suka ce, to wa ake yi mawa wannan umarni? Wasu suka ce da manzo sallallahu alaihi wasallama Allah Maɗaukakin sarki yake yana cewa da shi ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki, ya yi fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi akan abin da yake na daidai, sannan kuma ya ba shi abin da yake zai ƙara mishi ƙwarin gwiwa akan wannan abin da yake na daidai sama da a daidai wannan lokacin da yake. Wannan shine magana ta farko da wasu malaman suke yi akan wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, roƙon da yake yi a nan gurin shine yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki na ya ƙara mishi ƙarin hujjoji, ƙarin dalilai, ƙarin ayoyi wanda za su ƙara tabbatar da annabtakarsa. Wannan dalilai su zamanto sun fi fitowa tarwai, sun fi nuna isar Allah Maɗaukakin sarki, sun fi nuna gaskiyar saƙon da ya zo da shi sama da yadda saƙon ko labarin Ashabul Kahfi ya nuna aya da buwayar Allah Maɗaukakin sarki. Li aqraba min hadha, sai zamo hadha yana magana ne akan kissar Ashabul Kahf, wanda malamai da dama su ma sun tafi akan wannan fassara din. Kuma ga baki ɗaya za mu ga kusan za a iya cewa duk da ma'anar kowanne ya kalli fuskar da ya kalla, amma kuma ba ta cin karo da juna. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai umarni da ya roƙe sa, ya yi fatan ya tabbatar da shi akan daidai, ya ba shi dalilin da zai ƙara masa ƙwarin gwiwa akan abin da yake, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nemi da cewa ya roƙe sa ya ƙara masa wasu daga cikin ayoyinsa wanda suka fi ƙissar Ashabul Kahfi fitowa, ƙissar Ashabul Kahfi tabbatarwa da ƙara sakankancewar da bayi za su yi game da al'amarin Ubangiji. Yayin da wasu malaman su kuma suka ce al-ma'na wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada yana da alaƙa da abin da ya wuce na jerin gwanan aya, sai ya zamo idza nasita shay'an fadhkur rabbak, idan ka yi mantuwa akan wani al'amari to ka ambaci Allah. Yaya za ka ambaci Allah? Sai ka ce asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Wai nau'in ambaton ne yanzu ake gaya maka ga abin da za ka roƙa Allah Maɗaukakin sarki ya baka, shine ya Allah, na manta abin da nake so yanzu in tuna akan gaba kaza ko akan abu kaza, Allah ka shiryar da ni ga abin da yake yafi shi zamowa daidai. Kun ga sai zamanto ayat tun daga farkon ta har ƙarshe zancen guda ɗaya ne yake tafiya. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, duk ba wannan ba, wai ana nufin idan an tambaye ka akan wani abu, abin da kai ba ka da ilimi akan wannan abin, sai aka tambaye ka shi, an tambaye ka baka sani ba, sai ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki akan ya datar da kai zuwa ga abin da yake na daidai, saboda kai baka sani ba, kuma wataƙila ba ka da dalilin sanin wannan abin. To an ce maka yaya bayani yake, ba mu sani akan kaza, baka sani ba, ban sani ba, sai ka roƙi Allah akan ya datar da kai akan abin da yake na daidai. Amma duk da masu wannan ra'ayi sun ƙara fashin baƙi akan cewa kana yin irin wannan ne lokacin da ya zamanto abubuwa guda biyu ga su sun zo sun bayyana ko ma sama da haka, waɗanda suke ɗauke da percentage ɗaya na kasance wasu gaskiya, amma kuma kai baka da hujja wurin rinjayarwa. Ma'ana ga zantuka an kawo miki akan wata matsala ta addini, kowace kuma an zube miki fefan ga kowace hujja da kowane ɓangare ya dogara da ita, ke kuma baki da dalilin rinjayarwa domin kowanne yana da madogararsa, sai ki roƙi Allah ya datar da ki akan abin da yake na daidai. Amma idan bambancin a bayyane yake, ga shiriya ga bata, to a nan gurin kuma ke ma kin san menene hanyar da ta dace, sai dai ki roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya baki tabbatuwa akan wannan hanyar. Allah ya sa bayanin ya fito. To wannan shine maganganun da malamai suke magana akai akan wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada, cewa kai ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma wanda duk alqur'ani yake yi mawa magana, ko dai idan ka yi mantuwa to ga irin zikirin da zaka ambata lokacin da kai wannan mantuwa, ko kuma har kullum ka kasance cikin roƙon Allah Maɗaukakin sarki akan ya tabbatar da kai akan abin da yake na daidai, ko kuma in an tambaye ka akan wani bigire na wani abu da baka sani ba ko kuma ya haɗe maka, to ka roƙi Allah ya shiryar da kai akan hanya wadda take tafarki madaidaici. Na'am malama.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين
Bata a mota.
وازدادوا تسعا. قل الله أعلم بما لبثوا السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayani a wannan bigire akan kissar waɗannan matasa ma'abota kogo. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana manzansa sallallahu alaihi wasallam tambayar Ahlul kitabi akan labarin waɗannan matasa ma'abota kogo, wala tastafti fihim minhum ahada, kada ka nemi wani labari kana so ka ji wani bayani akan waɗannan matasa game da sha'aninsu. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa in za ka yi alkawari ko in za ka faɗi za ka ba da labari, kada ka ce kai tsaye za ka bayar. In mun ɗauki ra'ayin wanda suka tafi akan cewa lallai sababin nuzul na wannan aya na wannan sura ka cukanninta shine wannan abu da manzo sallallahu alaihi wasallama yi. To bayan an ɗora shi akan tarbiyyar da ya kamata ya kasance a kai, an ɗora al'ummarsa gaba ɗaya akan ga yanda ya kamata su bi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labarin ƙissar a cikin abin da yake adaqqu tafasiliha, wani abu wanda yake mafi kaiwa makura gurin sanin ba yanda za a yi a yi shaci faɗi a kansa, ba wanda ya san iyakarsa sai Allah Maɗaukakin sarki, shine adadin kwanakin da waɗannan matasa suka yi. Domin labarin sunayensu za a iya hakaitowa, zai iya zamantowa ƙarya, zai iya zamantowa gaskiya, amma watakila in an samu hanya da take ingantacciya za a iya samun bayanin sunayen nasu a rubutaccen littafi ko a wani abu makamancin haka. Amma bayanin kwanakin su fa, sanin iya adadin kwanakin da ƙididdiga cas da cas daidai da daidai sai wa? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa labithu fi kahfihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a. Sun zauna a cikin kogon nan, sun kasance a cikin wannan kogo da Allah Maɗaukakin sarki ya nufe su ya ƙaddare su da yin bacci tsawon wani lokaci. Menene lokacin nan? Thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a, shekaru 300 kuma da ƙarin guda 9 a kai. Wannan shine yaren da Alƙur'ani ya faɗa a daidai wannan gaba ɗin, thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna sun yi shekaru 300 kuma sannan akwai ƙarin guda 9 a kai. Sai malamai suka ce, to me yasa wannan ayar ta zo a irin wannan bigiran? Me yasa ba a ce thalathu mi'a wa tis'a kawai a bar shi a haka ba? Menene dalilin bambance wannan taran aka ɗora ta akan wazdadu tis'a? Malamai suna da fuskoki guda biyu da suke ɗora wannan bayani. Na farko suka ce cewa ita karan kanta wannan jumla ɗin gaba ɗaya Allah yana ba mu labari na cewa ga adadin lokacin da suka ɗauka a cikin wannan kogo ɗin. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, wannan bayanin ko wannan lissafin Allah yana faɗa mana ne labarin da waɗannan Ahlul kitabi suke faɗa na cewa ga lokacin da waɗannan matasa suka yi a cikin wannan kogo. Sai zamanto in akan magana ta farko ne ana tabbatar da cewa Allah ne da kansa ya faɗi haka. In a magana ta biyu ne sai zamanto ana hakaito cewa wai Allah Maɗaukakin sarki yana faɗan cewa Ahlul kitabi ne suka faɗi kaza ɗin. To amma magana ta gaskiya, waɗanda suka ce Allah Maɗaukakin sarki ne ya faɗa, maganar su ta fi dacewa da abin da yake zahirin aya na didi. Domin inda maganar wasu Allah Maɗaukakin sarki yake hakaitowa, zai jingina wannan maganar zuwa gare su, kamar yadda ya faɗa mana sai yaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bil ghaibi. Duk da Allah zai ce su suka faɗa, a ƙarshe sai ya tabbatar da abin da yake na daidai. Amma a nan kai tsaye cewa yi wa labithu fi kafihim thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a. To me yasa aka ce thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a? Wasu malaman suka ce abu na farko shine Allah Maɗaukakin sarki yana nufin waɗannan matasa sun zauna a cikin wannan kogo tsawon shekaru 309 kawai. Wani salo ne yanzu Allah cikin ganin damar su ya sanya cewa ya faɗi wazdadu tis'a. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya ce thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a, ai ana nufin shekaru 300 a lissafin kwanaki na tiryan tiryan da za a ɗauki kowane wata a ce yana da cikakken kwana 30.
Shikenan za mu yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya yi 30 mun kashe wannan, sai mu ƙara ɗora wani, sai mu kashe wannan, 30, 30, 30, cikakken wata. Bari in ƙara dawowa da baya. Salatu mi'atin sinina bi hisabi sana shamsiyya, kwanaki 300 daidai, afwan, shekaru 300 daidai shine abin da suka samu a kwanakin ƙirgen tiryan tiryan, sa'ilin da kwanaki ko shi a lissafin watan sama da Hausawa suke cewa. Domin shi watan sama yakan zamanto a samu 29, akan samu me 30. Ai ina ji yanzu ko a lissafi idan kika haifi ɗa aka shekara, idan watan musulunci ya zagayo shekarar nan, zaki ga watan boko da akwai ɗan shingi bai ƙarasa ba. To wannan shingi shingi ɗin, ko in ce saura saura ɗin, shine ya ƙara akan shekaru 300 nan, sai zamo ƙarin shekara 9. Allah ya sa na yi bayanin yadda aka fuskanta. Da haka salasu mi'atin sinina a shekarar lissafin mai kwanaki na tiryan tiryan, wazdadu tis'a akan lissafin al'ashhurul qamariyya. Wannan shine magana ta farko, kuma wanda suka tafi akan wannan ra'ayi ko suka kawo wannan magana da dama daga ciki har al'allama Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, al-Imam al-Mawardi, ash-Shanqiti, duk sun kawo wannan magana kuma sun fi ƙarfafa janibinta. Ra'ayi na biyu, na uku, sai suka ce thalatha mi'atin sinina wazdadu tis'a, kamar yanda ya zo a cikin tafsirin Imam Razi, ya ce abin da ake nufi annahu la'allahum lamma istakmala lahum 300 sana qaruba amruhum min al-intibahi thumma ittafaqa ma awjaba baqa'ahum fi an-nawmi ba'da dhalika 9 sinin. Wani ya ce abin da yasa Allah madaukakin sarki ya ce 300 sinina sannan wazdadu tis'a, sun yi bacci cikakken bacci mai nauyi na shekaru 300, sai kuma wani irin yanayi wanda ma'abocin bacci yake kasancewa lokacin da baccin sa ya taho gangarar karewa, wannan nauyin baccin sai ya ragu, sai ka ji baki tashi ba amma kina ɗan jin motsi motsi ko kuma muƙaddima ce na tashin baccin, ma'ana alamun baccin ya kusa ƙarewa. Da haka cikakken bacci shekaru 300, wannan shekaru 9 wai suna yunƙurin tashi ne daga wannan baccin. Shi sa Allah ce wazdadu tis'a, sun ƙara 9 akan wancan 300. Wannan shine fassarar da Imam Razi rahmatullahi alaihi ya bayar a daidai wannan gaba ɗin. Amma al'allama rahimahullahu ta'ala Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wannan maganganu na cewa wai ƙarin wannan lokaci saboda lissafin ashhur shamsiyya ne da ashhur qamariyya, ya ce wa da'afahu Ibn Uthaymin hadha al-qawl wa raddahu min wajhayn. Sheikh Uthaymin ya raunata wannan magana kuma ya ba da amsa akan ta ta fuska guda biyu. Na farko ya ce annahu la yumkinu an nashhada ala Allah annahu arada hadha. Babu dalilin da za mu shaida, mu ba da hujja, mu tabbatar, mu ce wai ga abin da Allah yake nufi, bayan ba aya ba hadisi da ya nuna cewa wai bambancin lissafin watan sama ne da watan tiryan tiryan ya kawo bambancin wannan shekarar. Ko da kuwa haka ne a zahiri, amma aya ko hadisi ba su tabbatar da cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka ba. An nuna ga abin da Allah yake nufi, to me yasa za mu faɗi abin da yake bayi da hujja akai? Magana ta biyu ya ce anna iddata shuhuri was sanawati inda Allah bil ahilla. Abinda muka sani shine kirgen watanni da kwanaki a gurin Allah Maɗaukakin sarki da shekaru yana yin sa ne da watan me? Watan sama, hudowar wata da faɗuwarsa, hudowarsa da mutuwar wata. Tunda Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. An gama magana da wannan abin Allah yake lissafin shekaru da kwanaki. Me isa wani zai zo ya ce Allah yana nufin watannin kirgen tinke ne kaza, sannan watannin sama ne kaza? Ai shi dama Allah madaukakin sarki ya faɗa a gurinsa shine watan me? Watan da yake fitowa a sama, da wannan lissafi yake. Malam ya buga ya kawo hujja da cewa Allah madaukakin sarki ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Allah ya nufa ya kaddara cewa rana da wata cikin halittunsa ne, kowanne yana da mahuda, kowanne yana da mafaɗar da zai faɗi, kowanne yana da manazil, wa qaddarahu manazil, ya sanya shi masaukai, ko da masu abin nan ɗin falak suke cewa masauki masauki. Duk fa an yi wannan li ta'lamu adada sinina wal hisab, domin ku gane lissafin shekaru, domin ku gane lissafin watanni. Ba wai haka nan aka yi waɗannan abubuwan kawai don ku dinga kallo kuna morewa. To in Allah ya riga da ya samar mana da alamar da za mu yi lissafi da ita, me yasa za a tafi lissafi kuma da zallan kwanaki? Da haka malam Sai ya kore wannan maganar da wannan hujja a cikin tafsirinsa na Suratul Kahf, wanda magana ta gaskiya nakan ji zuciya takan ɗan fi karkata da wannan ɗin saboda abin da yake na zahirin ayoyi. Inda Allah ya kaddara ko ya hukunta cewa za a yi lissafi da wani abu wanda yake ba watan sama, wato da zai bayyana mana yanda ya bayyana mana cewa inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra. Sannan kuma ya faɗa cewa wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada as-sinina wal hisab. Sannan ya sake cewa yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Duk ya alakanta ibadunmu manya-manya da irin waɗannan al'amura da suke da alaka da hudowar wata ko da mutuwarsa. To me yasa a nan gurin wani zai zo ya ce wai ai Allah yana nufin lissafin kwanaki tiryan tiryan shine shekaru 300, sa'ilin da lissafin watan sama ne 309? Ko da kuwa hakan ne a lissafance, amma ba mu da hujjar da za mu tabbatarwa da cewa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Da haka wa labithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tis'a, sun zauna a cikin wannan kogo, sun kasance a cikin wannan kogo shekaru 309. Me dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wazdadu tis'a? Allah shi ya bar wa kansa tani, tunda babu wata hujja qati'a da take nuna ga abin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan al'amari. Qulillahu a'lamu bima labithu. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa ka ce da su, ko ka ce Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani na takamaimai lokacin da yake sun kasance a cikinsa. Tunda Allah ne mafi sani, to abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ku yadda da shi, kada ku yadda da wani zance koma bayan wannan. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa kada ku yi shakka a kai, ballantana ku yi musu, ku sakankance da cewa gaskiya ne, domin shi ne mafi sani akan abin da waɗannan matasa suka kasance a kansa. Wannan shine ra'ayi na farko. Wasu suka ce Allahu a'lamu bima labisu, Allah shine mafi sani akan abin da suka kasance, wai ai ba ana nufin akan kwanakin can ba, domin kwanakin da suka kasance suna bacci Allah ya riga ya faɗe su. Yanzu ana nufin kwanakin da za su yi kafin ya zamanto Allah ya tashi alkiyama. Daga wancan lokacin zuwa nan, Allahu a'lamu bima labisu, Allah shine mafi sanin lokacin da suka kasance a kansa. Da haka yanzu wani ya zo ya ce ai shekara kaza kenan da yin wannan abin, ai shekaru kaza, Allah bai ambata ba, ya dai ba mu labarin ga lokacin da suka ɗauka suna bacci, sannan kuma bai ba mu labarin daga sanda suka ya karɓi rayuwarsa hakikatan ɗin mutuwa zuwa tashin alkiyama ga shekarun da za su kasance a kai ba. Don haka Allahu a'lamu bima labisu, Allah shine mafi sani akan abin da suka kasance a kansa. Sa'ilin da wasu suka ce Allahu a'lamu bima labisu, ai inna za'uka fi muddati lubthihim fil kahf, in sun zo suna maka musu akan kwanaki ko lokacin da waɗannan matasa suka ɗauka a cikin kogo, to ka gaya musu gaskiya, ka ce ga adadin kwanakin, kuma Allah ya fi ku sani, don haka maganar Allah ita ce gaskiya. Kamar a nan ana yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam umarni ne na yanda idan sun zo za su yi mushi musu, za su ce ba haka ba ne ba, to ya ce haka ne, Allah ya fi ku sanin abin da yake na gaskiya na lokacin da waɗannan matasa suka ɗauka. Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce قل الله أعلم بما لبثوا، أي إذا سئلت عن لبثهم وليس عندك علم في ذلك وتوقيف من الله عز وجل فلا تتقدم فيه بشيء، بل قل في مثل هذا الله أعلم بما لبثوا. Wai idan an zo an tambaye ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam akan wani lokaci suka ɗauka, ba mu labarin sha'anin suka ce me Allahu a'lamu bima labisu, ka tsaya akan iyakar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da kai, kada ka shallake, kada ka faɗi abin da Allah bai saukar maka da hujja a kansa ba. Malam ya ce ai la ya'lamu zalika illa huwa aw man atla'ahu Allahu alaihi min khalqihi, ba wanda ya san wannan sai shi kadai. Shi wa kenan? Allah Maɗaukakin sarki, sai kuma wanda ya sanar a cikin bayinsa. Ya ce wa hadha allazi qulnahu alaihi ghayru wahidin min ulama'i at-tafsiri ka mujahidin wa ghayri wahidin min as-salaf wal khalaf. Malai ce wannan ra'ayin da muka faɗa a kansa ne da dama daga cikin malaman tafsiri suke a kai, daga magabata har zuwa wanda suka biyo bayan suna ne. Ya buga mana misali da cewa kamar Mujahid bin Jabr, wanda a magana ana yi akan tafsiri to su Mujahid suna cikin sawun gaba-gaba na malaman tafsiri da ake ɗaukan maganganunsu da muhimmanci kuma a rinjayar lokacin da ya zamanto ya ci karo da waɗanda yake ba su kai su quality ba akan mas'ala ta rinjayarwa. Da haka Allahu a'lamu bima labithu, in sun zo Ka gaya musu ga bayanin, to kuma ka ƙara tabbatar musu da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. Da haka ni na faɗa muku abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ni ne. San maganar ku da za ku faɗa ba ta da wani wazin, ba ta da wani dalili da za mu ƙi karɓar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya tabbatar. Lahu ghaibus samawati wal ard. Lalle banda Allah babu wani wanda ya san gaibun sama da ƙasa. Bayan Allah Maɗaukakin sarki to ba wanda ya san meye haƙiƙanin abin da sama ta ƙunsa na adadin halittu, na adadin al'amuran da suke faruwa na zahiri da na ɓoye. In banda Allah ba wanda ya san abin da yake ƙasa, wanda yake aukuwa ko ina a inda yake, an san motsinsa, an san adadinsa, an san yanayinsa, an san a halin da yake ciki, ba wanda ya san wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Da na fili da na ɓoye Allah ya sani. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ba wanda ya sani sai Allah. Me yake faruwa? Ganyen bishiyar nan da yake jikin bishiyar nan, wa ya san adadinta? Allah Maɗaukakin sarki. Wa ya san wanne ne bushashe a ciki? Allah Maɗaukakin sarki. Wa ya san wanne ne ɗanye? Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗar ya bar wa kansa sani. Abin da yake a filin rana tarwai ido yana gani, baka isa ka kalailaice adadinsa cas da cas ka ce ga baki ɗaya ga abin da yake ban ƙasa guda adadi kaza ba ne ba. Abin da yake cikin duhuwar dare, baka isa ka bi dare ka kalailaice ka ce ga baki ɗaya ga abin da yake cikin abin da yake ban ƙasa ga baki ɗaya ba. Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar mawa kansa sani. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Walillahi ghaibus samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kullu. Allah shine masanin gaibu, abin da yake ya ɓuya a gare ku ku ɗan adam, ko dai na ɓuya na gabaki ɗaya, abin da zai zo nan gaba baka san shi ba, abin da Allah ya ga dama ya togace baka san shi ba, ko kuma ɓuya na sanin ƙididdiga ta wannan al'amarin baka san shi ba. Mutane nawa ne za su rayu a lokaci kaza, a zamani kaza, a rana iri kaza, mutum nawa ne aka haifa, mutum nawa ne ya mutu, mutum nawa suka yi kaza. Allah Maɗaukakin sarki shi ya bai wa kansa sani. Asalin magana shine ghaibu samawati, sanin gaibun abun da ya ɓuya a sammai da ƙasa gabaki ɗaya ga waye? Na Allah Maɗaukakin sarki ne. Amma sai aka ƙaddama lahu aljar wal majrur saboda wata fa'ida da malamai suke cewa wai taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr. Duk abin da a ƙa'ida ta yaren Larabci za a jinkirtar da ambatonsa a gaba kuma zai iya ba da cikakkiyar ma'ana, amma sai aka jawo shi aka dawo da shi farko saboda ana so a iyakance wannan maganar akan wannan abin da ake nufi. Irin shi ne Allah Maɗaukakin sarki da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inda ya ce na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, amma sai ce iyyaka na'budu, gare ka ne kaɗai. Domin inda an akhara iyaka za ta iya ɗaukan a ce to za a yi maka kuma za a yi mawa waninka, amma da aka dawo da cewa gare ka kaɗai, to sai ya zamanto ga shi kaɗai za a yi. Da haka lahu ghaibus samawati wal ard. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ghaibus samawati wal ardi lahu, to watakila wani zai iya zuwa ya ce gare shi kuma ga waninsa, amma sai ya ce lahu, nashi ne shi shi kadai. Allah Maɗaukakin sarki shi yake da sanin menene abin da yake aukuwa, menene abin da zai faru, me abin da ya ɓuya, babu wani wanda ya tarayya da shi a cikin wannan sani ɗin. Sai ya ci gaba da cewa asbasir bihi wa asmi, yi mamakin ganin Allah Maɗaukakin sarki yanda yake, yi mamakin jin Allah Maɗaukakin sarki yanda yake. Ma'ana tunda ya ce lahu ghaibus samawati wal ard, shi ya san abin da yake ya buya, abin da yake na gaibu na sama da ƙasa. Kai baka mamaki a irin wannan da ba abin da yake buya a gare sa? Ba za ka yi mamakin wannan nau'in gani ba, ba za ka yi mamakin wannan nau'in ji ba da ba abin da yake buya a gare sa. Duk abin da yake aukuwa yake kasancewa Allah Maɗaukakin sarki ya sani. Ai wannan abin mamaki ne. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake rafkana a gare sa, ba wani abu da yake fakuwa akan idan Allah Maɗaukakin sarki, ba wani abu da yake rafkana daga jinsa, ba wani abu da yake fakuwa daga Allah Maɗaukakin sarki. Yanda aka shiga aka ɓuya aka ƙudindine aka shiga ko ƙarƙashin ƙasa ne aka aikata, Allah Maɗaukakin sarki ya sani.
Yadda aka sassauta sauti gurin yin magana, aka yi menene ake cewa alhams, raɗa gurin faɗan abu, a iya duk yadda za a faɗe shi, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya san wannan. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga manzo sallallahu alaihi wasallam: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Nana Aisha ta ce tana cikin ɗaki tana yi wa manzo Allah kokenta, ta ce ba na jiyo me take ji, amma Allah Maɗaukakin sarki yana saman bakwai akan al'arshinsa ya daidaita, saninsa da iliminsa da ganinsa yana tare da wannan. Allah yake faɗan gashi ya ji abin da ta zo take koke akan abin da ya shafi mijinta. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. العلامة السعدي رحمة الله يجي: يسمع ضجيج الأصوات باختلاف اللغات على تفنن الحاجات. Allah Maɗaukakin sarki yana jin duk wani irin cikurkuɗewar sauti da zai yi da junansa. Duk yanda za ku haɗu a wani guri, ke ki ce, ni in ce, su su ce, ita ta ce, shi ya ce, yanda za mu ji ba ma gane menene kowa yake faɗa, Allah Maɗaukakin sarki yana jin wannan. Yanda bukatunmu suka sha bamban, naki daban, nata daban, nawa daban, nasu daban, kowa da irin kukan da yake kaiwa baya haɗe mawa Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana jin na kowa. Yanda za ki yi magana da Hausa, wata tai da Fulatanci, wata tai da Yarbanci, wata tai da Turkanci, wata tai da koma wane irin yare ne za ta yi, Allah Maɗaukakin sarki yana ji. Shi yasa in ka je Ka'aba ka ga yadda mutane suke roƙon Allah, wallahi za ka ƙara tsinkewa da lamarin Ubangiji. Kowa da irin yaren da yake yi, kowa da abin da ya dame shi, kowa da irin kukan da yake kaiwa wurin Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ji kuma zai amsa ma wa kowa. Malam ya ce basirun yara dabiban namlati sauda'a tahta as-sakhrati as-samma'a fi al-lailati adh-dhalma. Allah Maɗaukakin sarki yana ganin sahu ko alama na wannan baƙar tururuwar wadda za ta iya kasancewa a ƙarƙashin dutse a cikin duhun dare. Me kake da shi da zaka hasko takunta? Me kake da shi da zaka hango sahunta in ta wuce? Ga ita ma kanta duhu ce, ga dare duhu, ga ta a ƙarƙashin wani dutse tana tafiya. Yanzu in aka tumɓuke wani dutse, ba kwa ga yadda ake ganin ƙwari a ƙasan wannan dutsen suna rayuwa. Wa yake tafiyar da lamarinsu? Ba wani a cikinsu ɗaya da ya faku daga ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Don haka laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abu wanda yake yayi kwatankwacin sa, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne mai gani. Da haka kar kai kiyasin jinka akan irin jin Allah, kar kai kiyasin ganinka akan ganin Allah. Absir bihi wa asmi', yi mamakin ganin Allah Maɗaukakin sarki kuma yi mamakin jin Allah Maɗaukakin sarki, domin babu gani ko ji wanda yake irin nasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce malahum min dunihi min wali, babu wani wanda suke da shi majibincin al'amarinsu wanda yake koma bayan Allah. Malamai suka ce ko dai Allah Maɗaukakin sarki yana nufin gabaki ɗaya wannan al'umma ɗin, wannan halittar da ya yi, da ya ce walillahi ghaibus samawati wal ardi, to gabaki ɗayansu abin da yake sama da ƙasa ba su da wani majibincin lamari sai Allah Maɗaukakin sarki. Daka shi ya halicce su, shi ya samar da su, shi yake jujjuya al'amuransu, gare shi ne in suka koma za su samu mafita, saboda shi ne haƙiƙanin majibinci ɗin wanda yake na gaske. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ba haka ba, malahum min dunihi min waliyin, a nan Allah yana nufin ma'abota wannan kogo da ma waɗanda suka kasance sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki akan cewa absir bihi wa asmi', yana nufin sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sun samu wata wilaya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ta gaske wadda take ta musamman, wilayarsa wanda ya mawa bayinsa muminai. Domin ita alwilaya jibintan lamari, wani ya jibinci lamarin wani sakamakon wani dalili wanda ya samu yake tabbatar da wannan jibinta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarinta a cikin Alƙur'ani kuma ya nuna mana nau'i daban-daban na wannan ita alwilaya ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa zai jibinci lamarin bayinsa ga baki ɗaya, kamar yadda yake a cikin wannan aya ɗin gashi ya nuna mana malahum min dunihi min wali. Allah ya ce ba su da wani majibincin lamari wanda yake koma bayansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana yana da wata wilaya ta musamman ga bayinsa waɗanda suke muminai, ya jibinci lamarinsu jibinta wadda take ta musamman, jibinta wadda take ta ƙauna, jibinta wadda take ta datarwa, jibinta wadda take ta shiga lamarinsu, jibinta wadda take ta sakamakon musu da kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama.
Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibincin lamarin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga duhuwa ya sanya su akan haske. Tafarki madaidaici haske ne, kyakkyawar rayuwa haske ce, kyakkyawan sakamako haske ne. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan duka ya nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jibintar lamarin bayinsa muminai na musamman. A wani gurin ya nuna mana shi da kansa da manzo sallallahu alaihi wasallama masu jibintar lamarin muminai ne. Zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu. Ashe jibintar iri-iri ce. Allah zai jibinci lamarin bayinsa na musamman, manzo sallallahu alaihi wasallama zai jibinci lamarin bayi ta hanyar isar musu da saƙon Allah Maɗaukakin sarki, ta hanyar ɗora su akan tafarki madaidaici, ta hanyar jin kansu da yi, ta hanyar ceto da zai yi musu ranar gobe kiyama. Da haka majibincin lamarin su ne. Sa'ilin da akwai wilaya kuma wadda take ta shafi kowa da kowa, wanda yake musulmi da wanda yake ba musulmi ba, kamar yadda ta zo a wannan ayar. Sannan kuma akwai bigiran da Allah ya nuna su ma kafiran duk da musunsu da cewa Allah bai jibinci lamarinsu ba, duk da musunsu akan yadda akan shine haƙiƙanin majibinci, sai nuna akwai gabar da za a zo magaryar tikewa da dole fa sai sun yadda. Wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Kawai duk wani kwane-kwane ya ƙare, Allah shine majibincin lamarin kowa. Irin wannan jibinta ita ce jibinta wadda take ta kowa da kowa. Shi ya samar da kai, shi yake jujjuya al'amuran ka, shi yake kaddara maka komai, da haka shine maulanka. A nan gurin absir bihi wa asmi' ma lahum min dunihi min wali. Allah madaukakin sarki ya ce ba su da wani majibincin lamari wanda yake koma bayan shi. Ko dai gabaki ɗaya halitta ba su da majibincin lamari sai Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma lahum a nan gurin tana komawa ne zuwa ga wanda suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallam, na cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nuna muku fa ba ku da wani majibincin lamari sai shi. Da haka gwara ma ku tattaro ko matsanku da tunaninku da zukatanku da komai naku ku koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, domin da wannan komawa ne za ku samu tabbatuwar nutsuwa a cikin rayuwarku, saboda shi ne majibincin lamarin kowa. Waɗannan maganganu su ne kaɗan daga cikin maganganun da malamai suke yi akan abin da ya shafi alwali ko alwilaya a daidai wannan gaba, na cewa Allah Maɗaukakin sarki ko dai yana nufin wilaya wadda take amma ta shafi kowa da kowa, ko kuma yana nufin wilaya wadda take khassa ta bayinsa muminai, ko kuma ma waɗanda kuka kafirce ɗin kuma malakum min dunihi min wali, ba ku da wani majibincin lamari sai shi, domin shi ya samar da ku, kuma shi zai karɓi rayuwarku, kuma shi zai muku sakamako da uquba akan abin da kuka aikata. Da haka ko kun ki ko kun so, Allah ne majibincin lamarinku. Cikon abin da ayar ta kunsa insha Allah ta'ala shine abin da za mu tashi a kansa gobe, saboda yanayi na lokaci, kuma in mun shiga bai zama lallai mu tike ba. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana ni da shi da ku baki ɗaya akan sa mu tarayya a cikin lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mun ya kuma ba da uzuri a yau na zuwa a makare da ne saboda uzurin da yake yafi ƙarfi na. Allah madaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya, gobe insha Allah ta'ala sai mu dora abin da muka tsaya a kansa a yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.